Shekaru 62 kenan da suka gabata tun bayan da ƙasa Najeriya ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na ƙasar Ingila. Shekarun da a yau da ke zaman 1 ga watan Oktoba 'yan Najeriya mabambanta ke bayyana ra'ayoyinsu dangane da ribar da aka samu ko akasin haka.
Gaskiya na ji daɗi da samun 'yancin kai na ƙasar baki ɗaya. Na ji daɗi sosai da sosai. Kuma mun samu ci gaba ta fanni daban-daban. Ɓangaren ilimi, a taimakawa yara, saboda ilimi shine gishirin zaman duniya. Shawarar da zan fara bata kenan ta farko, na kula da harkokin ilimi da makarantu gaba ɗaya dai duka. Sai na biyu, ɓangaren tattalin arziki, a kula da ƙananan masana'antu da ƙananan ma'aikata da dai sauran mabukata.
To ni gaskiya a ra'ayina, wannan shekaru da aka yi na shekaru har 62 na samun 'yancin Najeriya, to ni a gurina gaskiya ba 'yanci aka samu ba. Domin mun fita ne daga mulkin mallaka na farar fata mun dawo ƙarƙashin mulkin mallaka na baƙar fata. Abin da ya sa na faɗa haka shine duba da yanda muka kwashe waɗannan shekarun, a ce ruwan famfo ya gagare mu, wutar lantarki, ilimi, duka wannan babu su. To ni gaskiya ina ganin kamar mulkin mallaka ne ake yi mana shi ta bayan fage. Wannan shine ra'ayina.
Na ji farin ciki kuma na ji baƙin ciki. Farin cikin shine yadda wato muka tsinci kanmu a waɗanda aka ƙwato mana 'yanci daga hannun Turawan Ingila. Baƙin cikin shine yadda aka tsinci kai a halin yanzu da ake ciki na rashin samun wato tsaro a ƙasa da tsadar rayuwa da dai sauran abubuwa da suke damun talakawa da ake mulka. Ya kamata shuwagabanni su mai da hankali wurin duba talakan da suke mulka domin wato share musu hawaye da yake damun su. Damuna gaskiya kamar ɓangaren cin zarafi da ake yi wa 'ya'ya mata, musamman ma ƙananan yara, da za ka ga ana yawan samun fyaɗe da cin zarafi da dai sauran abubuwa da suke fuskanta, wanda kuma ko da sun kai gaba domin a share musu hawayensu, za ka ga hakan yana gagara saboda wato wani abu da ake kira cin hanci da rashawa da ya yi wa ƙasar nan. Shuwagabanni da Allah da su wato waiwayi talakan da suke mulka, su sani Allah shi ya ba su wannan muƙami ko mulki da suke kai, kuma gobe idan ya ce su sauka kuma za su sauka. Saboda haka ya kamata su yi duba, su nazarci abin da talakawa ke buƙata, domin don haka aka zaɓe su.
To fatanmu dai Allah ya bawa Najeriya lafiya da zama lafiya da kuma shugabanni na gari, amin. Har wa yau tashar Facts Files TV na yi wa 'yan Najeriya murnar samun 'yancin kai shekaru 62.